Sarki Abdallah, Sarki Abdallah yayi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah yayi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Waye za ya ja da iko na makaki? Sarkin da yayi kifi yayi birni, sarkin nan da yayi birni yayi ko.
Wallahi in ni ce ke, wata uku uku zan rinka yi ina haihuwa.
Kai da Allah can tafi can.
Haba Umma, kin yi sauri wallahi.
Ke kin taɓa ganin inda aka wuce da amarya kai tsaye ba don amananta ga dangin miji ba?
Wa ya tsara bakin ki?
Life is full of hurdles, obstacles, and hitches.
To, ga amarya nan dai mun kawo muku, mun kawo ta amana.
To, amana dai mun karɓa. Allah ya sa a daɗe.
A new bride has arrived at new matrimonial home, but before she performs her matrimonial functions, adversity snatches the place of prosperity.
Me za mu gani? La da abin ta zo, da abin da ta zo.
Charlie Enterprises backs with a brand new concept, Dangin Miji.
Ciki ne da ita.
Wallahi wallahi tallahi Anti Lami ƙarya kike mu.
A gaban ki kuma ka shigo da amaryar da lafiyar ta kalau. Baki ga ƙwayan idan ta yanda ya burge ya koma sama ba? Ke dakata. Eh, to idan ma ciki ne da ita, kenan kin ga Kabiru ne. Ciki ku ya zo gidan ubansa, dole ya saka tewala.
Ko kuma a dokin ƙofa ta ci karo da shi ba?
Kina ji na Lami? Ku tabbatar ba su samu damar zama gidan ɗana ba. Domin wallahi duk abin da zai faru sai dai faru.
Ko da tsiya ko da arziki. Wallahi sai mun shigar da Maryam ɗakin mijinta.
Ni fa wannan jinsa nake kamar wani shirin fim ko kuma a karanta littafi ake.
Ni tashin hankali na ma ɗaya kai ya kusance ta a wannan daren mu shiga uku.
A haba, haba sai ka ce wani soko.
Ko kunya baka ji?
Kunya? Fashi ne ko sata ko bai san ji kunya? Ni ban ga abin kunya a nan.
Tension upon tension, aggression upon aggression, confusion upon confusion, and solution seems hopeless. Dangin Miji.
Me ke faruwa ne? Tun kafin kaina ya buga.
Maryam lalatacciya ce.
Har bari ya kama da mutum.
Ciki Maryam ta shigo maka da shi cikin gidanka.
Dan ma ki da kunya?
Ƙarya kake.
Na kasa yin bacci.
A daren da kowace ma'aurata suke farin suke tunawa
Saboda ko na rantsa ido na ba abin da nake gani sai Maryam ɗauke da cikin da ba shi da uba.
Ya kasance mana daren bakin ciki.
Dangin Miji.
Ke da Allah dakata. Wannan magana da kike yi idan haka ne, ai shi Kabiru ya fi kowa sanin cewa Maryam ba ta da wani saurayin da ya wuce shi. Shi ne ummul aba'isan abin da ke damunta.
Ai duk matar da ta guji haihuwa a irin wannan gidan, wallahi tsiya take kwankwasa mai ƙofa.
Dangin Miji. Executive Producer, Charlie Enterprises. Story, Salisu Charlie. Screenplay, Fauziya D. Suleiman. Assistant Director, Aminu S. Bono. Dangin Miji. Produced by the Kannywood workaholic producer, Yunus Ma'azu. And directed by the Kannywood eloquent director, Malam Aminu Saira.
Ba ki gama a nan ba za ki faɗa a lahira dan ba abin da kashe ki yau ɗin nan na gaya miki. Wannan abin ya ishe ni haba Kabir. Ka duba ga yarinyar ta kunya ta a garin nan. Ni yanzu ya zan yi? Na shiga uku.
Dangin Miji. Voice over, General PNB. Official trailer, MS Menake. Dangin Miji. Coming soon.
Kai ne Musa ko?
Eh, ni ne.
Ni na kashe yayi Yushau. Ni na kashe Shamsiya. Ni na kashe Nura.
Ni na kashe innata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma yanzu ma ni na yi yunƙurin kashe ki.
Ina son ka sake ni. Ka kuma daina tsora kwata-kwata in dai kana son na ci gaba da rayuwa. Kama daina son kowa a duniya.
To ki fara ƙina. Ki tsane ni. Ki guje ni, wataƙila kuma zan iya koyi da abin da kika aikata.
Mikiya Entertainment.
Lallai a yanzu bayan mahaifiyarka za ka iya kashe Zara.
Duk wanda yake son ka sai ka kashe shi. Ƙarya kake yi.
Zulumi. Shirin Nura Umar Manaja. Zulumi. Zulumi. Rubutawa tare da tsara labarin shirin Nasir S. Gwangwazo.
Ta yiwu ni ma za ka iya kashe ni idan za ka samu mafita daga gare ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko mahaifanta, domin su ne waɗanda ka fi kusa da su.
Shiryawa shirin Yusuf Bello ɗan Kunda. Zulumi. Zulumi. Ba da umarni Aminu Saira.
Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki.
Dirgengen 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 dindigiren dingergen awa sawati kula yawa a laƙala iwa sawa ya kuɗa sawa ya kaɗa sawa ka kuɗa aya ka kuɗa. Ajibi ya faɗa faɗa ya ilu, ajibi ya dandama ya ilu, ajibi ya kauce ya ilu, ajibi ya rukuta ya ilu. Na Allah shi ƙara sarki martaba daga kwance. Allah baka nasara daga kwance. Allah baka yawan rai daga kwance. Allah ya ƙara sarki lafiya daga kwance. Ai na san kana son magana da ni, ai na ji kiran ka tun ɗazu. Eh, Allah baka nasara daga kwance. Ai na san aka mai martaba daga kwance. Allah shi taimake mai martaba daga kwance. To sai mun haɗu daga kwance. Allah ƙara sarki lafiya a kwance. Awa sawati ula yawa a laƙala iwa sawa ya ku dirgengen dirgengen dindigiren dingengen dirgengen dindigiren dingengen dirgengen dirgengen dirgengen. Lafiya da waliyin Allah, lafiya mai horo a Allah subhanahu wa ta'ala, lafiya da waliyin Allah, lafiya mai horo a Allah, tsaka daidai dan bawan Allah, ta kawar ka lafiya dan bawan Allah, ta ka lafiya dan bawan Allah, sun kuye dan bawan Allah, ƙaratowa dan bawan Allah. Gaishe ka wakili, gaishe ka wakili.
Boka.
Allah ya jawo zamaninka, Allah shi taimake ka ya ƙara maka lafiya. Allah shi taimake ka, Allah ya ƙara ma lafiya.
Me yake tafa da kai?
Amin. Allah ya ja zamaninka. Bisa bincike da muka yi, yarinyar nan da ake buƙata aura a gaggauta rabuwa da ita domin ba alheri ba ce, sharri ce a tare da kai an aure ta. Allah shi taimaki sarki.
Boka.
Allah shi ja zamaninka.
Ashe mutumin banza ne kai.
Tuba nake ranka da dai.
To bari in gaya maka.
Tuba nake.
Abin da muka kudura babu canji.
Godiya nake ranka da dai. Allah shi taimaki ka. Wane ni in wa sarki ƙarya? Wane ni? Wane ni?
Kuma ina so ka sani daga yau wannan shine gani na ƙarshe da za a yi mana.
Tuba nake, me ya ja wannan maganar ranka da dai, me ya faru?
Za mu umarci jakadiya.
Godiya nake ranka da dai, Allah ya ja zamaninka. Godiya nake ranka da dai.
Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya.
Rabbana ashe ya zarce na kowa, shi ya san zahiri da baɗini Allahu Rabbi. Shi ya ƙagi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki. Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah, Sarki Abdullah, Sarki Abdullah.
Salamu alaikum. Allah ya taimaki sarki. Ciroma ne ya zo ya ce a masa iso.
A je a shigo da shi.
Allah shi taimaki sarki, barka da rana.
Mune wa Allah godiya da ya da mana da kai cikin ƙoshin lafiya.
Allah shi taimaki sarki, zan iya sadaukar da komai domin samun wannan al'amari na rayuwarka. Allah ya taimaki sarki.
Ciroma.
Ran sarki ya daɗe. Na ga yanayinku ya canja. Lafiya?
Ciroma, mun fuskanci cewar mutane ba sa son magana auren nan. Ita ma Fulani ba ta son magana auren nan.
Ai, Fulani inda ta tafi ba za ta zo da wuri ba. Tsakanin wannan ƙasa da inda ta tafi Janguza, Allah ya taimaki sarki, akwai tazara mai yawa. Ai har ahi abin ba ta zo ba, ran sarki ya daɗe.
Wannan gaskiya ne. Mun tura da sarkin Janguza takarda, amma bai samu damar halatta ba. Duk da cewa mun san mun tura takardar a makare.
Allah shi taimaki sarki, Allah shi ƙara wa sarki lafiya. Ai Fulani ba ta kuma tsakanin wannan ƙasa tamu da Janguza akwai nisa. Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki. Wato ai ba za ta dawo da wuri wurin kai. Ba za ta zo da wuri. Allah ya taimaki sarki.
Na makagi, sarkin da yayi kifi yayi birgi, sarkin nan da yayi birni yayi kogi, mulki dai sifarsa ce ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai inda yayi su ne su biyu. Hikimar Rabbana mutum ɗaya har sau biyu, kama daban-daban amma ruhi ɗaya. Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya. Ikon Rabbana a shi ya zarce da kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan sarki ya daɗe yaya. Sannu. Allah ya baka yawan rai, sannu. Sannu. Sannu.
Me kuma ya faru, mai martaba? Me kika yi masa, Fulani?
Haba Fulani, ba ki ga halin da mai martaba yake ciki ba? Eh? Ni fatan Allah ya bashi lafiya ko? Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya dan Allah ya baka lafiya.
Sannu, mai martaba.
Allah ya tashi kafaɗu. Allah ya ida nufi. Allah ya ida nufi. Allah ya ida nufi. Allah ya jagora.
Mulki dai sifarsa ce ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai inda yayi su ne su biyu. Hikimar Rabbana mutum ɗaya har sau biyu, kama daban-daban amma ruhi ɗaya. Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya. Ikon Rabbana a shi ya zarce na kowa, shi ya san zahiri da baɗini, Allahu Rabbi. Shi ya ƙagi sarki Abdullahi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah, Sarki Abdullah yayi sarki, Sarki Abdullah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah babban sarki.
Allah ya taimaki sarki. Na ga Fulani Zinaru tana iya ƙoƙarinta wajen kulawa da kai. Kamar babbar Fulani, Allah ya ji kanta. Allah ya baka nasara, Allah ya sa ta shiga ranka sosai.
Ciro mu abin da kake faɗi gaskiya ne. Allah ya jarabce mu da santa, kuma mukan so ta kasance tare da mu a ko da yaushe. Amma na so a ce na haɗu da ita tun lokacin ina da rago ƙuriciyata, amma yanzu lokaci ya yi da nake ji a jikina saboda yanayin rashin lafiyata. Ba na tunanin idan na fito yanzu zan kai in anjima.
Ina baƙin cikin wannan kalmar ta fito daga bakinka na mutuwarka. Allah ya taimake ka, idan ka mutu ya zan yi? Ina zan sa kaina, ina zan sa rayuwata, wayo ni kaina.
Allah yana gaya mana cewa duk mai rai mamaci ne. Ni dai abin da nake buƙata ku da shi addu'a, amma ni na ji me nake ji a jikina.
Allah ya baka nasara, Allah ya baka nasara. Ka daina faɗar wannan kalma.
Abdullahi Sarki Abdullah babban sarki. Sarki Abdullah, Sarki Abdullah, Sarki Abdullah yayi sarki. Sarki Abdullah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah babban sarki. Waye za ya ja da iko na makagi? Sarkin da yayi kifi yayi birni, sarkin nan da yayi birni yayi kogi, mulki dai sifarsa ce ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai inda yayi su.
Ina fata dai babu wani wanda yake tare da ke.
Kwantar da hankalinka. Babu kowa a tare da ni. Na ce su tsaya a ƙofar yamma su jira ni saboda ina so na tattaki.
Kin ga yanayin da sarki ya shigo gida yau.
Ina ganin kamar ciwon sa ne ya tashi.
Haka na gani yau yanayin nashi kamar ya fi na kullum, musamman ma yanda na gan shi.
Abdullahi sarki, Abdullahi sarki.
Allah ya taimake ka, ya kamata shawarar da muka bayar na addu'o'i a dinga yi. Sannan kuma Allah ya taimake ka a kowane al'amura zuwa ga Allah. In aka bawa Allah kowane irin al'amari za mu gani. Sannan kuma Allah ya taimake ka, idan zai yiwu a fita neman magani.
Liman, mana addu'a daidai gwargwadon iko. Kuma maganar fita neman magani, na fi so idan zan mutu, in mutu a gidana, ba in mutu a fita neman magani ba.
Allah ya taimake ka, ba za ka mutu ba sai in har kwanan ka ya kai. Afuwa, Allah ya taimake ka. Shawarar da muka bayar,
Waye za ya ja da iko na makagi?
Allah ya taimake ka, sai zama ba a kula da ita ba, sai dai ma abin da ya ci. Gaskiya.
Liman, rashin lafiyata a cikin ruhina take. Wannan ya sa duk lokacin da na tsinci kaina a wani yanayi na mafarke-mafarke da nake, nakan kalli wani bawanmu cikin yanayi na takura da rashin jin daɗi. Wannan duk lokacin da ya kasance a cikin wannan yanayin nakan ji a jikina. Hasali ma manomi ne, duk lokacin da yake noma a rana nakan ji ƙunar ranar a jikinmu.
Abdullahi sarki, Abdullahi.
Liman, abin da muke so da kai a mana addu'a, saboda muna kyauta zaton cewar wannan mafarkin da muke yi ko mayu ko kuma an jefe mu. Shi yasa nake so a mana addu'a, a kuma sa mutan gari su yi mana addu'a.
Allah ya taimake ka, zafin zazzaɓi. Kuma dangane da bayanin da ne maka ɗazu kan cewa na ce ma zafin zazzaɓi ne, Allah ya taimake ka. Ta'abirin ruƙuyarka, Allah ya taimake ka, ba shi da alaƙa da jifa ko maita. Sai da Allah ya taimake ka, kamar yadda ka ce a sa mutane su maka addu'a, za a aiwatar da wannan.
Waye za ya ja da iko na makagi?
Allah ya ƙara ma lafiya.
Sarkin da yayi kifi yayi birgi. Sarkin nan da yayi. Waye za ya ja da iko na makagi? Sarkin da yayi kifi yayi birgi. Sarkin nan da yayi birni yayi kogi, mulki dai sifarsa ce ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai inda yayi su ne su biyu. Hikimar Rabbana mutum.
Ina mai tabbatar maka da cewa duk duniya babu wanda ya kai sarki sona, kuma babu wanda ya kai shi yarda da ni. Kai in taƙaice maka ma dai, ko da za a zo a same shi da wata magana ba zai taɓa yarda ba.
To gaskiya ya kamata mu bi a hankali. Mu rage haɗuwa akai-akai. Ba don komai ba, ina zargin Fulani tana zargin ki.
Kana nufin ta san abubuwan da muke shiryawa kenan?
A idan ta fahimta za ta iya biyo ki ko ta miki laɓe.
Na duba sosai lokacin da zan to babu wanda ya biyo ni.
To ina so da ki kiyaye domin ba na son kuskure, idan ta fahimta kashin mu ya bushe.
Na duba sosai lokacin da zan to babu wanda ya biyo ni.
Kin san na santa da wayo. Amma ta yarda da ni. Ni ƙanin mahaifinta ne. Na san duk yadda zan biyo da ita.
Abdullahi, sarkin birni, sarkin ƙauye. Taka lafiya sarkin kurmi, sarki Abdullahi. Sarki shine Abdullahi. Sarki shine Abdullahi.
Sarki shine Abdullahi, Sarki Abdullahi, Sarki shine Abdullahi.
Barka da sauka.
Sarki ya amsa.
Dama da hauna salam.
Gyara Gyara kin
Da salam. Dama da hauna salam.
Sarki ya amsa. Gaishe ki da kariya. Sarki ya karɓa. Sarki ya karɓa.
Dama da hauna salamu.
Sarki ya amsa.
Dama da hauna.
Sarki ya amsa Fulani. Sarki ya amsa Fulani. Sarki ya amsa. Gaishe ki.
Kuye dan bawan.
Sun kuye.
Sun kuye dan bawan.
Sun kuye.
Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah yayi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki.
Malama, ina son magana da ke. Ya kamata ki zo mu haɗa kai domin mu ceto rayuwar mahaifinki.
Daman bukatan kin bar gidan nan ko?
Dama to na ga ai biki kika zo. Tunda an riga an yi biki an gama, to ai sai ki ƙara gaba ko?
Karya kike. Ke ba kowa ba ce. Kin zo gidan nan ne kawai. Burinki, ki auri mahaifina. Babana, yanda na miki farin sani, na san ba ƙaunar shi kike ba. Ke dai akwai wani abu a cikin zuciyarki. Daga ke sai mahaliccinki.
Tabbas baki san ko ni wace ba. Haka nake, ba ni da mummunan nufi.
Karya ne. Ke ba kowa ba ce. Face mace. Mai buri na son mulki na sarauta.
Me ya ka zargi kuma a cikin wannan al'amarin?
Ba batun zargi ba ne. Gaskiya nake gaya miki.
Dakta malama. Ya ishe ki haka.
Ke mace ce mai son abin duniya. Kin auri babban sarki wanda ya kai uba da ke.
Waye za ya ja da iko na makagi? Sarkin da yayi kifi yayi birni. Sarkin nan da yayi birni yayi kogi, mulki dai sifarsa ce ba ta mutum.
A'a baba, kaga wannan.
To, ban da ma ke dai. To me bambancin wannan da wancan?
A'a, akwai bambanci. Wannan ai yafi.
Ko dai kin fi son ɗauki naki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Wato sai na tuna da mahaifiyarki. Ubangiji Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama. Watan yawancin lokaci in na kalle ki sai in tuna da mahaifiyarki. Ta kasance mai biyayya da addini da kula da abin da ya kamata. Shi yasa nake miki nuni.
Ka ci gaba da mata addu'a, ba gani ba? Baba? Yaya?
Jikin namu ne ya motsa.
Baba? Lafiya? Baba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waye za ya ja da iko na makagi? Sarkin da yayi kifi yayi birni. Sarkin nan da yayi birni yayi kogi, mulki dai sifarsa ce ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai in ɗayan yayi su ne su biyu. Hikimar Rabbana mutum ɗaya har sau biyu.
Kama daban-daban amma ruhi ɗaya.
Liman, mukan ji tsanani. Wannan shi yasa muke gaskata cewa wannan bawan Allah da muke gani maye ne ko kuma wata siga ta jifa. Domin duk lokacin da muka gan shi a mafarki ko muka gan shi a wani yanayi na zahiri, mukan ji azaba a cikin ruhi namu.
Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki, Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Waye za ya ja da iko na makagi? Sarkin da ya yi kifi ya yi birgi, sarkin nan da ya yi birni ya yi kogi, mulki dai sufarsa ce ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai in ɗayan ya yi su ne su biyu. Hikimar rabbana mutum ɗaya har sau biyu, kama daban-daban amma ruhi ɗaya. Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya. Ikon rabbana ashe ya zarce na kowa, shi ya san zahiri da baɗini Allahu rabbi. Shi ya ƙagi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki. Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah, Sarki Abdullah, Sarki Abdullah ya yi sarki, Sarki Abdullah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah babban sarki. Sarki shi ne Abdullahi, sarkin birni, sarkin ƙauye. Taka lafiya sarkin kurmi, Sarki Abdullahi. Sarki shi ne Abdullahi, Sarki shi ne Abdullahi, Sarki shi ne Abdullahi, Sarki Abdullahi, Sarki shi ne Abdullahi. Sarkin birni, sarkin ƙauye. Waye za ya ja da iko na makagi? Sarkin da ya yi kifi
Sarki ya daɗe. Saka da yamma.
Nan da ya yi birni ya yi kogi, mulki dai sifarsa ce ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai in ɗayan ya yi su ne su biyu. Hikimar rabbana mutum ɗaya har sau biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maza maza kira Fulani.
Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya.
Ran sarki ya daɗe.
Ikon rabbana ashe ya zarce na kowa, shi ya san zahiri da baɗini Allahu rabbi. Shi ya ƙagi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki.
Tafi ka kira liman, tafi.
Abdullahi sarki.
Salati ta ku
Waye za ya ja da iko na makagi? Sarkin da ya yi kifi ya yi birni, sarkin nan da ya yi birni ya yi kogi, mulki dai sifarsa ce ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai in ɗayan ya yi su ne su biyu. Hikimar rabbana mutum ɗaya har sau biyu, kama daban-daban amma ruhi ɗaya. Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya. Ikon rabbana ashe ya zarce na kowa, shi ya san zahiri da baɗi.
La ilaha illallah Muhammadu
Shi ya ƙagi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki. Sarki Abdullahi.
Zama na gidan sarauta ya
Jakadiya, ku yi shiru. Kullu nafsin za'iqatul maut. Bawan sarki ma bai kamata yi mata yi masa wannan kukan kyarar ba. Ballantana wannan sarkin duniya.
Liman, ban mami, ban mami. Bawan Allah nan tun da jajayen zawo. Ya mana uwa, ya mana uba, ya riƙe dama da hauni. Allahu akbar. Wayo. Wai, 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 wayo kana wanda. Wayo, wayo, wayo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaqulu ya laitani barda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sarki, Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki.
Wace ciki? Musa, baka gane ni ba.
Matarka ce Musa. Wannan abu sai mun je gun mai gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai malam, na gaya ma. Ai komai ya zama.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Shiga, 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 shiga.
Allah ya taimake ka.
Mutum ɗaya sau biyu.
Kina ina ne? Zagayo.
Ɗaya ko maraya. Ikon rabbana ashe ya zarce na kowa.
Jama'a a saurara don Allah haka. Wannan bawan Allah me kuke zarginsa da shi kuma laifin me ya kuka kawo shi?
A ranka ya daɗe. Gawa ce mun haɗa ta mun sa ta a makara. Sai ta tashi muna ƙoƙarin yi mata sallah ta tashi ta yanka a guje.
Anya mai gari, fatalwa na mutuwa hadda da doke-doke, gashi kuma yana kallon mu kiri-kiri. Suka ce wawaye.
In ma dai da wani abu ga matarsa nan, in da wani abu da ta ɓoye ta sani.
Ni babu abin da na sani, kuma wallahi ba ni na kashe shi.
Idan ba kike kashe shi ba, ya za a yi a ce mutum ya mutu kuma an marwan kana yi masalla ce ya kashe ku?
Ranka daɗe, wallahi da ya mutu.
To, a tunda Allah ya sa mun fahimci waɗansu abubuwa haka, yanzu wannan bawan Allah a ɗauke shi ba lima da kai da sauran jama'a a je ɗaki a cire ma wannan kaya.
An gama ranka. An gama.
Waye za ya ja da iko na makagi? Sarkin da ya yi kifi ya yi birgi. Sarkin nan da ya yi komai inda ya yi su ne su biyu. Hikimar rabbana mutum ɗaya har sau biyu. Kama daban-daban amma ruhi ɗaya.
Wannan yana nuni da cewa yanzu ka fara dawowa cikin hayyacinka, ko har yanzu a tsorace kake?
Gaskiya har yanzu a tsorace nake.
To ka kwantar da hankalinka. Nan gidan mai gari ne. Kuma mu burinmu ka samu lafiya. Bawan Allah, ko za ka iya faɗa min sunanka?
Sunana Sarki Abdullah.
Sarki Abdallah?
Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah.
To, ko dai ba ni ba ne.
Ranka yi da ƙyale ni tafi da shi.
Idan haka ne, to me yake damuna ne?
Allah ya taimake ka. Wannan baiwar Allah ce ta ƙara kawo ƙorafi ga mijin nan nata. Ta ga ya canja ɗabi'u, a da wasu abubuwan baya iya ba, har yanzu yana ƙara ikirari akan cewar shi ne Sarki Abdallah.
To, a bawan Allah, ka yi imani da mutuwa ai, ka kuma yadda kowa ya mutu baya dawowa. Shekaran jiyan nan muka yi jana'izar shi Sarki Abdallah nan da kake ta magana.
Ni fa ba fa ƙaramin yaro ba ne. Ni mutum ne mai shekaru masu yawa. Shekaru na 76. Duk da cewa macen da nake aure ƙarama ce, amma na tabbata ta fi wannan yarinyar da kake ikirarin cewa ni mijinta. Ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Ta ya za a yi in auri wannan yarinya? Ni fa wannan gangan jiki ne, wannan gangan jikin ba nawa ba ne. Saboda ni ina da ciwon ƙafa, ina da ciwon ƙirji, wanda a yanzu haka ba na jin su.
Idan haka ne, ko za ka iya gaya mana lokacin da aka yanke mu daga wata gunduma aka yi wa wannan gari sarautar dagaci, kuma waye dagaci na farko?
Baba Muhammadu Abbas, ko ba sunanka kenan ba? Lokacin da muka naɗa dagaci a wannan gari namu a 2006, wata rana ranar Juma'a da yamma war haka, yau shekaru 20 da kwana 40 kenan, aka naɗa Ahmad Lami. Asali ba kai ba ne ai. Bayan Ahmad ya mutu shi ne aka naɗa ka sakamakon ba shi da ɗa namiji da zai gaje shi.
Na'am.
Haka aka yi?
Gaskiya ne.
Ni na yi naɗin da hannuna.
A magatakarda, ba da takarda. Ko za ka iya karanta mu wayannan takardu?
Assalamu alaikum. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci da fatan mai gari yana nan lafiya. Zuwa ga mai gari, wannan takarda na rubuta ta ne domin ka zamto shaida akan gonata ta kudu da gari na mallaka wa Barauta ko bayan raina. Daga Salisu Al-Mustapha. A huta lafiya. Ba fa jahili ba ne da ilimina da shekaruna da sarautata. Ta yaya za a yi in faɗi maganar da ba shi ne ba? Yaya kake tunanin zan yi maka ƙarya? Mijinta jahili ne, babu abin da ya sani. Ni ko da ilimina da sarautata da shekaruna, ta yaya za a yi in ƙarya? Akwai magana da muka yi da kai ta sirri, daga ni sai kai sai Allah. An yi wannan abu ne ranar Juma'a da yamma bayan an sauko daga sallar Juma'a ka shigo ka same ni muka tattauna wannan magana.
Mummuna shi ne mai mugun hali, ko da ya shina ko ba ya sani ba. Sarki shi ne Abdullahi, sarki shi ne Abdullahi, sarki shi ne Abdullahi, sarki
A sarkin dogare, wannan bawan Allah ga dukkan abubuwan da ya faɗa mana a baya, ni na gamsu da cewa abin da ya faɗa gaskiya ne. Don haka yanzu ka ƙyale shi ya wuce ya tafi can gidansa inda yake magana gidansa. In gaskiya ne za su bar shi ya ci gaba da zama, in kuma ba gaskiya ba ne zai dawo. Saboda haka ke kuma ki yi haƙuri, tunda ya ce ke ba matarsa ba ce, hankalinsa ya tafi wani wuri yanzu. To idan ya dawo gare shi, zai dawo a matsayinsa in ke matarsa ne, ya dawo ya nemi.
Ranka ya daɗe, amma adalci kenan. Mijina ne, ya za a ce ya tafi ya banni?
Saboda haka ka ƙyale shi ya tafi gidan nan ya je inda yake. Ke kuma ki yi haƙuri, ki koma gida ki jira sai mijinki ne.
Ina za ki?
Eh, a'a yarinya, ai an muku hannun riga, ke ki gida shi ya tafi. A, kin ga yi haƙuri, je ki gida ki zauna. Sarkin dogarai?
Ba wani mai shi da zai ce yayi dace. Kyautar Allah ba. Sarki shi ne Abdullahi, sarkin birni sarkin ƙauye. Sarki shi ne Abdullahi, Sarki Abdullahi.
Wai me kake nufi da ni ne? Ni fa ka takura rayuwa ta fa, ka fa ana nan farawan gaban hantsi. In ba ka rabu da ni ba fa, to hukuma ce za ta raba ni da kai. Eh. Eh. Ya rikirkice ya ilu, ya kwantsame ya ilu, ya rukurkuɗe ya ilu, ya zandame ya ilu. Kai. Ni fa na yi fa duk iyayi na fa ban ga komai ba.
Ka dai sake bincikawa da kyau.
To ina zuwa. Ya rukurkuɗe ya ilu, awa sawati kula yawa alaƙa la'i wa sawa ya kuɗa sawa ya a. Gaskiya ban ga komai ba. Idan kai ne Sarki Abdullan da kake ikirari kafin ka bar duniya a wannan lokacin, shin wani magana muke da kai ta ƙarshe? Yarinyar nan da ake buƙata aura a gaggauta rabuwa da ita domin ba alheri ba ce, sharri ce a tare da kai nan aure.
To bari in gaya maka.
Duba nake.
Abin da muka ƙudura
Dan sarki da
babu canji.
Gaskiya ne. Karka damu, za ka ganta da duk ma wanda yake son ganin ka. Na yi maka alƙawarin zan taimaka maka gan shi, amma dai mu shirya abun a hankali, kar mu yi gaggawa. Saboda mutane ka san suna sanar da cewar, ka sa a zuciyarka suna sanar da wannan abu cewa Sarki Abdullah ya mutu kuma har an binne shi.
Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Waye za ya ja da iko na magagi? Sarkin da yayi kifi ya yi birni, sarkin nan da yayi birni ya yi kogi, mulki dai sufarsa ce ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai in ɗayan yayi su ne su biyu. Hikimar Rabbana mutum ɗaya har sau biyu, kama daban-daban amma ruhi ɗaya. Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya.
Rahama kabarin ɗan Bayero.
Kai, wane ne wannan?
Kai.
Kai, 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 kai. Kasuwa ce nan?
An gaya maka ana shigowa gidan sarauta ka kai tsaye da gas. Waye kai da kaina?
Ba ni da dangantaka da ita, amma da son samu nake masa da ita.
Baka isa ba. Jakadi ya zama ka magana da ita.
A'a,
Barka da isowa.
Barka.
Laifi ba, ba da laifi.
Yaya, sarkin ƙofa.
Barka da zuwa.
Yaya. Barka. Barka.
Ya zo kai tsaye. Sai ya ce wai in masa magana da jakadiya.
Ehe.
Shi na ce to kuma sai Allah ya fito da ki.
Haka.
Ina bakin ƙofa ma.
Dai ban shiru dan uban. Shi ban shiru. Sai ya shigo kai tsaye gidajen.
Sarki. Da na ganki ma na zata ko ke ce.
Kusan ni ce sarkin gida. Domin duk abin da ya shafi gidan nan da al'amuran gidan a ƙarƙashi na yake, domin ni ce jakadiya.
So nake ki haɗa ni da Fulani, ita mai gida.
Ka san ta ne?
Kwarai da gaske. Mun haɗu da ita a can garin da nake. Ita ta ce duk lokacin da na shigo idan ina buƙatar taimako in zo, shi yasa na zo yanzu.
To, Fulani dai ba ta nan, ta yi tattaki, ba kuma za ta dawo ba sai bayan mako guda. Saboda haka idan da wani saƙo da za ka iya bari, ka iya bari a gaya mata.
Ki haƙuri da ɓata miki lokaci da na yi, sai an jima.
Waye za ya ja da iko na maƙagi? Sarkin da ya yi kifi ya yi birgi. Sarkin
Bawan Allah, zo. Na ga da alamun kai ba na nan garin ba ne ko?
Ƙwarai.
Kamar ka yi tattaki mai nisa.
Ƙwarai da gaske.
To, kana da buƙatar aiki?
Eh, ina da buƙata idan na samu.
To, aikin aiki ne na kan jiki kan ƙarfi. Za ka iya aikin bargar dawaki?
Ƙwarai da gaske.
To, sarkin ƙofa.
Ranke daɗe.
A zo a kai shi, a je a nunnuna mai.
An gama.
Da dokin nan da yake da buƙatar cusa.
An gama, ranke daɗe.
Eh, ramamman dokin nan na gurin Sammani fa.
Bakin nan kenan.
Eh.
An gama.
A gyara shi.
A nuna masa.
Kana ji na?
A nuna masa.
In ya gama a kan shi masauki. A kan shi gidan ba.
Yawwa, zo mu je.
Kai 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 ka shige gaba, ka shige gaba ina.
Zo mu je.
Nuna ma ko ina loko loko da sako ko ina da ina. Ya ce zai ga jakadi. Ya ce zai ga sarki. Ya ce zai ga Fulani.
Sarki Abdallah, sarki.
Na albakin ki da ci miki albasa. Akwai wani bako da ya zo. Ya zo daga nisan waje. Ya yi magana akan cewar kin ba shi umarni. Duk ran da Allah ya kawo shi garin nan, ya zo in yana da buƙatar taimako. To sai na ara bakinki na ci miki albasa. Na ce ba nan. Amma tun da na ga daga nesa yake kuma da alamun nagartacce ne, sai na umarce shi da cewa zai iya aiki, ya ce sai na wakilta shi a bargar sarki ya rinka kula da doki da ba da ciyawa da cusa haka. Shine na ce bari a je a kirawo shi ki gan shi, tunda daman ya buƙaci ganin ki, je ki taho da baƙon nan.
Kogi mulki dai sifarsa ce ba ta mutum ba.
Gashi nan shi.
Mutum biyu komai in ɗayan ya Kama daban-daban amma ruhi ɗaya. Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya. Ikon Rabbana a shi ya zarce na kowa. Shi ya san zahiri da
Kaman na san wannan fiska.
Fulani, anya ba mafarki kika yi ba?
Ba mafarki ba ne.
To, ba mamaki ko akwai wani al'amari da Allah ya ɓoye.
Ina ji a jikina kamar na san shi.
Turƙa shi.
Shikenan, ba matsala, je ka.
Godiya nake. Na bar ku lafiya.
Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki.
Kai ne sabon ma'aikacin da aka ce mun an ɗauka a cikin gidan nan?
Ɗaya daga cikin.
Menene ma sunanka?
Sunana Mas'ud.
Amma kamar na son san fuskan nan. Ina tunanin inda ake sai da dawaki ko? Abu na farko da na tsana shine mutum maƙaryaci.
Ikon rabbana a shi ya zarce na kowa, shi ya san zahiri da baɗini Allahu rabbi. Shi ya ƙagi sarki.
Kar ka ga na tsaya na saurare ka, ka ji daɗin sharara min ƙarya.
Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki.
Ke kika aminta da sabon ma'aikacin da yake kula da ɓangaren dawaki?
Eh, saboda Shamaki ya yi targaɗe. Amma me yasa kike tambaya?
Na so in ji daga bakin shi. A daidai lokacin da muke tare da shi, sai ya ɗau takarda ya bani. Shi ne nake so in karanta miki takardar domin ki ci.
Saboda me? Don ni bai nuna min komai ba.
Assalamu alaikum. Ni Sarki Abdallah. Na aminta da Mahmud. Mutum ne mai amana, wanda kowane irin aiki ka bashi zai iya maka ba tare da fargaba ba. Wannan shine shaidar cewa ni na rubuta ta da hannuna. Daga Sarki Abdallah.
Abdullahi sarki, Abdullahi sarki.
Wannan ba shakka rubutun baba ne. Ga kuma sa hannunsa, na yarda da shi.
Shi ne sa na kawo miki. Shin ya taɓa nuna miki ne kafin ya basa?
Ko alama, amma na yarda da shi.
Na gaya miki sai kin ba a hankali. Ba kya ganin zai iya haifar mana da matsala? Ai da kawai korarsa kika yi.
Na so ne haka, amma kasancewar wasiƙar nan daga hannun shi. Idan na yunƙurin korarsa, tabbas zargi zai iya shiga tsakani.
Sai kin ba a hankali domin komai gabe yake da tabbata.
Ka gan shi nan ma ya zo ya wuce.
Kai, na ga alama baka tsorata da binciken da nake so ne akan ka ba.
Ban ga abin tsoro a ciki ba.
Yayi guda ya bai wa mutum biyu, komai in ɗayan yayi su ne su biyu. Hikimar
Ka san wannan?
Wannan fuskar ban fushe ta ba, kuma ina da tabbacin ma ban san ka ba, kuma a rayuwata ban taɓa ganin ka ba.
Kai, kaga. Kar ka tsaya kana wani kalle-kalle da 'yan dabaru. Kawai ka gaya min ƙarya kake yi.
Ko kaɗan babu maganar ƙarya a ciki. Wannan maganar da nake faɗa gaskiya ne. Na san shi farin sani. Malam Liman, a hannunka na hagu akwai tabo a daidai nan.
Mal Liman, wannan magana haka take?
Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah, babban sarki. Sarki Abdullah, Sarki Abdullah, Sarki Abdullah yayi sarki. Sarki Abdullah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah, babban sarki.
Ƙwarai da gaske na san haka ne, saboda da ban sani ba babu yanda za a yi na faɗi haka.
Wannan maganar na rasa me zan ci a cikinta. Na rasa ta yaya zan kama ta. Domin na san wannan rauni da na yi, ni da mai martaba muna ƙananan yara. Kuma babu wanda ya san wannan abin ya faru daga ni sai shi. Amma abin da zan ce wa wannan al'amari shine duk abin da ka faɗa ɗin nan mai martaba ne ya gaya maka.
To shikenan, ba komai. Kar ka damu.
Wannan babu damuwa a ciki, saboda duniyar yanzu ba abin yarda ba ne. Babu yadda za a yi baka san mutum ba gaya maka abu kuma ka amince da shi. Kai kowanda ka sani a wannan zamanin ba abin yarda ba ne.
Haka dai, tashi je ka.
Abdullahi sarki, Abdullahi sarki, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah, Sarki Abdullah yayi sarki, Sarki Abdullah.
Na san da cewa muhimmiyar magana ce ta saka kira ni nan gurin. Don haka ina sauraron ka.
Akwai abin da nake so zan gaya miki, kuma nan gurin shi ya dace da in faɗa miki.
Ina jin ka. Amma ban san me ke faruwa ba, kwana biyu duk ka canja. Ba kamar yadda na saba ganin ka ba.
A bar sona, abin da zan faɗa miki na da matuƙar muhimmanci. Ina so ki gama takaba domin in bayyana niyyata ta aurenki.
Ita ne hanya mafi sauƙi da asirinmu zai yi saurin tonuwa.
Kar ki damu. Zan nuna ina tausayin iyalin sarki. Kuma masarautar nan gaba ɗaya babu wanda bai san tsakanina da sarki ba, ɗan uwansa ne ni na jini. Idan na nuna ina tausayin iyalinsa da 'ya'yansa, ko da a ce ke ma kin samu haihuwa da mai martaba sarki, zan ɗauka har 'ya'yan nake so. Kin ga in na yi haka, mutane ba za su zarge mu ba.
Shikenan. Ba komai.
Waye za ya ja da iko na makaki?
Wai shi su waɗanne irin mutane ne?
Ba zai wuce taron 'yan iska ba ne marasa mutunci. Za su iya aikata abin da ya fi haka ma.
Gaskiya Fulani al'amarin nan ban su. Wai shi menene ainihin dalilin abin da ya sa ƙwarƙwara ta rikide ta aure mai martaba?
Ba zai wuce don dukiyarsa ba ko kuma mulki ba.
Ban fahimce ki ba, Fulani.
Ina zargin suna da hannu dumu-dumu a mutuwar baba.
Mutuwa? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi in ni ce ke, wata uku uku zan rinka yi ina haihuwa.
Kai da Allah can tafi can.
Haba Umma, kin yi sauri wallahi.
Ke kin taɓa ganin inda aka wuce da amarya kai tsaye ba don ga amananta ga dangin miji ba?
Wa ya tara bakin ki?
Life is full of hurdles, obstacles, and hitches.
To, nan dai mun kawo muku, mun kawo ta amana.
To amana dai mun karɓa. Allah ya sa a daɗe.
A new bride has arrived at new matrimonial home, but before she performs her matrimonial functions, adversity snatches the place of prosperity.
Ah, me za mu gani? La! La! Da abin ta zo, da abin ta ta zo.
Charlie Enterprises backs with a brand new concept. Dangin Miji. Tension upon tension, aggression upon aggression, confusion upon confusion, and solution seems hopeless. Dangin Miji.
Me ke faruwa ne?
Kafin kaina ya buga.
Maryam lalatacciya ce.
Har bari ya kama da mutum.
Ciki Maryam ta shigo maka da shi cikin gidanka.
Dan maki da kunya?
Ƙarya kake.
Na kasa yin bacci.
A daren da kowace ma'aurata suke farin suke tunawa
Saboda ko na rantsa ido na ba abin da nake gani sai Maryam ɗauke da cikin da ba shi da uba.
Ya kasance mana daren bakin ciki.
Dangin Miji.
Ke da Allah dakata. Wannan magana da kike yi, idan haka ne, ai shi Kabir ya fi kowa sanin cewa Maryam ba ta da wani saurayin da ya wuce shi. Shi ne ummul aba'isin abin da ke damunta.
Ai duk matar da ta guji haihuwa a irin wannan gidan, wallahi tsiya take kwankwasa mai ƙofa.
Dangin Miji. Executive Producer Charlie Enterprises. Story Salisu Charlie. Screenplay Fauziya D. Suleiman. Assistant Director Aminu S. Bono. Dangin Miji. Produced by the Kannywood Workaholic producer Yunus Ma'azu and directed by the Kannywood Eloquent Director Malam Aminu Saira.
Ba ki gama annan ba su zaki faɗa a lahira in ba abin da kashe ki yau ɗin nan na gaya miki. Wannan abin ya ishe ni haka Kabir. Ka duba ga ne ta kulle ta a garin nan. Ni yanzu ya zan yi? Na shiga uku.
Dangin Miji. Voice over General PNB. Official trailer MS Menake. Dangin Miji. Coming soon.
Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we're bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarta don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Mia Enterprises bounces back with a show superhero. Mata ta ce shaida.
Bai tabbatar da cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
A deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba, manufofi.
Ki shiga taitayinki, idan ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci, kin na gaya miki.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya daɗa fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren, ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai kashe kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata ta ce shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba?
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Danmol. Story and screenplay Awal M Sarki. Mata ta ce shaida.
Ni a gurina abin alfahari ne in tsaya a gaba kotu da babban barista kamar da Barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Directed by Ali Gumzak Sak.
Ta Ce Shaida.